Wannan wani mafarki ne wanda kowane ɗan wasa yake da shi, wani fata ne wanda kowane ɗan wasa yake da shi yayin da ya kasance ya je wakilcin ƙasarsa, ya nuna tasiri da irin gudunmawar da zai iya ba ƙasar tasa a mabambantan matakai, a mabambantan gasanni, musamman ma manyan gasanni na duniya. Yanzu Vinicius Junior ana magana back to back, back again, player of the match, irin tasirin da yake nuna cikin tawagar ƙasar Brazil. Kalaman ɗan wasa Neymar Jr jiya bayan ya samu damar wakiltar Brazil ɗin karo na farko bayan wasu shekaru da wasu kwanaki. Yanzu Vinicius Junior yana da tasiri cikin tawagar mu, shi ke yanke hukuncin wasa. Ƙarara haka take. Vini yanzu a Brazil shi ke yanke hukuncin wasa. Vini yanzu ta nuna cewa shi ne mutumin da zai goya Brazil. Vini a yanzu ta nuna cewa shi ne wanda ya kamata ya zama jagoran tawagar ƙasar Brazil. Saboda impact ɗinsa da kuma shirin da ya yi domin ya ga ya bada gudunmawa. A wani ɓangaren kuma, daga lissafin masu kasuwar cinikayya ta 'yan wasa, suna ganin wannan ƙoƙarin da Vinicius Junior yake zai taimaka masa wajen samun daidaiton ƙarin albashin da yake buƙata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kowa ya sani an buɗe masa ƙofar sabunta kwantiraginsa a Real Madrid, amma zuwa yanzu Vini bai sanya hannu akan wannan kwantiragin ba, saboda yana da buƙatar Real Madrid su yi masa ƙarin albashi kafin ya sabunta musu kwantiragi. Baya ga haka, ya fuskanci ƙalubale na cikin gida da wasu ƙalubalen na consistency wanda sun taɓa ɗan wasan daga lissafin irin tasirinsa da wasu individual nominees haka da ake yi na 'yan wasa. Amma yanzu tasirinsa a gasar cin kofin duniya ya fito. Wasa na uku, kowane wasa sai ya samar da ƙwallo, sannan kuma sai ya samu damar lashe kyautar man of the match. Ya kasance ɗan wasa na biyar a tarihin 'yan wasan Brazil, ko na shida ma, wanda ya samu damar saka ƙwallo a wasanni guda ukun farko na gasar cin kofin duniya. Sannan kuma ya kasance ɗan wasa na farko tun bayan Cristiano Ronaldo a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda ya samar da ƙwallo a wasanni ukun farko na rukuni a gasar cin kofin duniya. Idan kuma ya zama na yanzu yana da 7 GA, goal and assist, a wasanninsa guda bakwai na gasar cin kofin duniya ga Brazil. Wata kyakkyawar tafiya ce Vini yake yanzu. To amma gabaki ɗaya idan kuka tattaro wannan kyakkyawar tafiyar ku alaƙanta ta da ingancin jagoranci, tasirin mai horaswa, tasirin baka dama, tasirin samun salama da yadda cewa wannan da nake tare da shi zai bani gudunmawar da nake buƙata. Don Carlos ta bayyana tun a Real Madrid, coach ne mai wanda yake da tasiri akan ganin ya fito da mafi kyawun Vinicius Junior. Bayan ya shiga Brazil, ina ɗaya daga cikin mutumin da nace yanzu Brazil za su iya samun damar da za su nuna kansu a yankin Latin da kuma a gasanni na duniya. Saboda ko da ana ganin Brazil suna da matsalar tsakiya, suna da matsalar consistency na 'yan wasa da wani sauransu, suna da matsalar wani koci wanda zai riƙe wannan kambun da daraja ta tawagar ƙasar Brazil da tarihin da take da shi a gasar cin kofin duniya, a ga manya-manyan gasanni na duniya. Carlo Ancelotti koci ne mai wayo, koci ne wanda yana ƙoƙari ya ga ya shiga zuciyar 'yan wasa, ya canja su, ya bujiro da mafi kyawun 'yan wasa. Za a tafi gasar cin kofin duniya, me ya kawo Fabinho, me ya kawo Salo? Salo yanzu a ce za a tafi da shi World Cup. Fabinho wannan waya waya ya bar Liverpool ya tafi, yanzu ya koma ma gida. Amma akwai wani lissafi wanda aka yi na kasancewarsa babba gogagge wanda ya wakilci Brazil a gasar cin kofin duniya a mabambantan lokuta. Shi yasa nake ganin yanzu Brazil za su iya samun damar da a Copa America za su yi wani ba mamaki masu tafi da kofi. Ina ji cewa Ancelotti kafin ya bar horas da tawagar ƙasar Brazil, da kamar wuya bai samu musu da wani kofi ba, da kamar wuya bai samu musu da wani abu da suke buƙata ba na tsawon shekaru. Ba Copa America na tsawon shekaru, ba gasar cin kofin duniya na tsawon shekaru, babu wani babban tasiri a manyan gasanni. Ba iya Vinicius Junior ba, 'yan wasan Brazil da dama za su ƙara samun boosting bayan zuwan Carlo Ancelotti. Ku duba gani, aski ma fa sai je salon aski irin na 'yan Brazil. Me yasa aka yi aski irin na 'yan Brazil? Saboda ya nuna musu yana tare da su. Masana halayyar ɗan adam sun ce what determine personality is nothing but environmental factor. So yana zaune a wajen su, yana so ya koyi daga wani abu nasu wanda zai kasance ya samar da shakuwa da ƙauna tsakaninsa da 'yan wasan, tsakaninsa da board, tsakaninsa da fans da dai sauransu. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, idan ka je gari kaga kowa da jela, kai ma sai ka ɗora taka ko ta tsumma ce, ka bi cikin ayari dan dai ya kasance kada ka zama indeviant. Kuma daman malaman Malaman lafiya ta ƙwaƙwalwa suna cewa people are socialized by the agent of socialization to behave well. Idan kai deviating daga wannan socialization agent ɗin da ake da shi, to kai zai zama kai ne ka samu matsala daga cikin mutane. Kowa ya sa hula, kai ba hula, to wannan abin kai ne kai deviating, kai ne ma'ana ka ɗauki wani abu wanda za a ce ka sauka daga kan layi. So Vini JR yanzu ya samu mental fit, ya samu self esteem satisfy, ya zama satisfy a karan kansa kan cewa zai iya ba Brazil gudunmawa. Ya samu wani daidaito physically. Saboda me? Saboda yana ganin yanzu yana tare da wanda zai iya bashi gudunmawa, wanda zai iya taimaka masa. To a lokacin da aka samu irin wannan ƙungiya akan wani ɗan wasa, either akan 'yan wasa da yawa ne ko ɗan wasa ɗaya, abin da ake buƙata shine ya samu goyon baya daga sauran 'yan wasansa. Maganganun da Neymar ya jiya, abin ya burge ni. A matsayinsa na babba wanda idol ne ma a wajen su Vinicius, burinsu ma su ga sun zama kamar Neymar, burinsu ma su ga sun taka leda tare da Neymar. It's a dream ma, kamar da Vini ya faɗa, yau sun isa mafarkin su ya cika, yau gashi sun buga ƙwallo da idol ɗinsu Neymar. To a matsayinsa na babba, irin wannan kalaman da ya faɗa akan Vini, irin kalaman da zai faɗa ma akan wasu 'yan wasan gaba zai taimaka musu. Ya nuna Vini yana da muhimmanci, ya nuna Vini yana da tasiri, zai ba su gudunmawa, yanzu shi yake canja mana wasa da sauransu. So Vinicius Junior yanzu yana mafi kyawun lokaci a gasar cin kofin duniya, ƙarƙashin kuma wakilcin tawagar ƙasar Brazil. Yana mafi kyawun yanayi, yana prime ɗinsa a matsayin ɗan wasan Brazil, ba wai a matsayin ɗan wasan Real Madrid ba, kada wani ya canja topic ɗina. Yanzu prime Vini muke gani, prime Vini muke gani yanzu a cikin tawagar ƙasar Brazil, saboda irin tasirin da yake nuna, gudunmawar da yake bayarwa, da irin ba fa it's not all about wai cin ƙwallon da yake, a'a. Idan kana kallon wasan Brazil, yanayin motsin Vini, zaka ga akwai kwanciyar hankali da nutsuwa cewa ya shirya zai ba Brazil gudunmawa, akwai yunwa da ƙawazuci da ƙwawa na samun nasara. Wannan shine mafi kyawun Vinin da ake buƙata a gani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda haɗinsa da Kylian Mbappe shine zai taimaka Real Madrid sosai. Kuma ina ganin samun sabon koci da suka yi, maybe shi ma Mourinho da girmansa da wayansa zai iya samar da daidaiton da zai sa Mbappe da Vini su zama ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba mafi hatsari a top 5 da muke da su na mabambantan ƙungiyoyi.